وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Wa'adallahu almu'minina wal mu'minat. Ubangiji ta'ala yayi alƙawali ga mummunai maza da kuma mummunai mata. Mai yi musu alƙawali? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai. Lafazin jannat jam'i ne na aljanna. Aljanna kuma yana nufin lambu, domin sinadarin jimin da nunin guda biyu, janana, wanda shine idan ka haɗe su kai idgami zaka ce janna. Wannan sinadarin duk inda ya je ya komo cikin Larabci yana kai komo ne a ma'anar ɓoyuwa. Idan mutum ya shiga cikin lambu, rassa da bishiyoyi da ganye da dausayin wajen yakan ɓoye shi. Shi yasa ake kira mutum wurin aljanna. Aljanu kuma muke kiran su aljin, wato aljanu, saboda mai ɓoyuwa suke, ido baya ganin su. Ina fata an fahimta. Daga nan kuma jariri da ke ciki, tunda shi ma ba a hangen shi sai ta hanyar na'ura ta zamani, ake kiransa janin. Falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban. Ma'ana bishiyoyi ne manya-manya, masu rassa, masu ƴaƴa, masu daɗi, ga ruwa na zirga-zirga a ƙarƙashin su, sune jannat ɗin. Wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wato ƙoramu na gudana ƙarƙashin bishiyoyin ko gine-ginen da ke cikin gidan aljanna. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki, babu mutuwa, babu tsufa. Wa masakin tayyiba, ga kuma wuraren zama masu daɗi, masu daɗi a ɗabi'ance, masu daɗi a shari'ance. Dan ka iya samun abu mai daɗi a ɗabi'ar ka, amma ko mara daɗi ne a shari'a tunda ta haramta shi. Ka iya samun wani lokacin shari'a ta halatta maka abu, amma ɗabi'ar ka ta ƙi karɓarsa, sai ka ji baka sha'awarsa. Ka ƙi cin shi ba dan ka haramta ba, sai dan ɗabi'ar ka ba ta sha'awarsa. Irin yadda Annabi ya ƙi cin naman damo, ya ce dan babu shi a garinmu, ban saba da shi ba. To amma duk abin da ke cikin aljanna yana da daɗi a shari'ance, yana da daɗi a ɗabi'ance. Wa masakina tayyiba fi jannati adn, a cikin aljanna ta dindindin. Lafazin adana ya adinu yana nufin aqama yuqimu, fa hiya al-iqamatu al-abadiyya, zama ne na dindindin, babu mutuwa, babu tsufa. Shi yasa aka ce mata jannatu adanin. Waɗansu malamai kuwa suka ce lafazin adanin ɗin alam ne, ma'ana suna ne keɓantacce na wani wuri a cikin aljanna dan waɗansu keɓantattun mutane. Abin nufi, wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyiba, wannan ita ce aljannar kowa da kowa. Ina fata an fahimta. Amma wa masakin tayyibatan fi jannati adanin, to wannan wata keɓantacciyar aljanna wadda an tanadi ta lil mursalina wal anbiya was siddiqina was shuhada, wato keɓantacciya ba ta sauran gama garin mutane ba, haka waɗansu malamai suka ce. To duk wannan ya ginu ne akan cewa almuta'atifan, ababai guda biyu da aka ambaci ɗaya sannan ɗayan, suka ce idan zatin su ya sha bamban, lalle wancan daban, wancan daban. Amma idan zati ɗaya ne, sifa daban-daban ce, to abu ɗaya ne kenan. To nan gurin waɗansu suka ce zatin ya sha bamban, jannati adanan ba ita ce jannatin tajri min tahti al-anharu ba, wata ce daban kenan. Waɗansu kuma suka ce duk abin ɗaya ne, siffa ne kawai. Wa ridwanun min Allah akbar, yarda daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to kuma ita ce tafi komai ma daɗi, ta ma fi shiga aljanna ɗin daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da bawa, ba zai ƙara fushi da shi ba, ya fi shiga aljanna daɗi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. A cikin aljanna akwai waɗansu ɗakuna wanda daga waje sai ka hango ciki, daga ciki sai ka hango waje. Ma'ana saboda glass ɗin da aka sa ba irin na duniya ba ne ba, baya ɗaukan ido, in ka taho ma zaka ɗauka ba komai. To amma kuma akwai labule da za a sama duk lokacin da kake so. Akwai katifu na shimfiɗa, zarabiyu mabasusa, ga ababai na kishin gida, muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ga bishiyoyi da suke kasa kasa, wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullat qutufuha tazlila. Ma'ana duk waɗannan kayan ni'imar cikin aljanna. Ga dai wani ɗaki daga waje ka hango ciki, daga ciki ka hango waje.
Sai manzo Allah ce a'addaha Allah, Ubangiji yayi tanadin irin waɗannan gidaje da ɗakuna liman at'ama ta'am, ga dukkan wanda ya ciyar da abinci, sawa'un cikin watan azumi ko wajen azumi. Ka ciyar da makocinka da ke cikin halin kakanikai, ka ciyar da talakan da ka gina cikin halin kakanikai. Tanadar abinci dafaffe ga wanda shi baya da mai dafa masa, danye ga wanda yake mai iyali ne zai kai a gida a sarrafa masa. Shi ma ya je yana ba da umarni da hani, ya ce ko tuwon shinkafa za a yi ko a dafa shinkafa, haka yana umarni da hani. Idan kai wannan kaga ai shi ma ka sa shi ya zama mutum a gidansa, ya riƙe gwamnatin da ƙarfi. Wa alanal kalam, da dukkan mutumin da ya tausasa harshe, ya zanto yana da daddaɗan zance, baya da kazantar baka. Wa taba asiyam, kuma ya rinka bibitar azumi, ma'ana yana yin azumi na nafila akai akai, ba kullum kullum ba. Wa salla wan nasu niyam, kuma ya kashe dare yana sallah lokacin da waɗansu ke bacci. Masu irin wannan aikin dan su aka tanadi irin wannan aljanna. Allah sa mu cikin su. Ubangiji ce wa ridwanun min Allah akbar, yarda daga Allah madaukakin sarki ta fi daɗi, kamar yadda hadisi kuma ya nuna hakan cikin Sahih Muslim. Zalika huwa al-fawz al-azim, wancan abin da aka ambata shine rabo wanda yake mai girma.